Fa turƙashi. Rahotanni na nuni da cewar an ɓoye Donald Trump a motar abincin jirgin sama sakamakon tsoron farmakin ƙasar Iran, yayin da aka sauya wa Donald Trump ɗin jirgi a asirce, kamar yadda rahotannin suka bayyana. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin irin rahotannin da muke ɗauke da su dangance da wannan turka-turka da take ci take ci take cinyewa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka a yanzu haka. To masu sauraro, a yau dai an gano Donald Trump yana saukowa daga jirgin Air Force One bayan ya isa wani sansani a Birtaniya. Kafafen yaɗa labarai na Amurka sun rawaito cewar Donald Trump ya yi musayar jirgin sama a asirce yayin da yake barin taron ƙungiyar tsaro na ta NATO a Turkiya a watan da ya gabata, a matsayin matakin kariya ga barazanar da zai iya fuskanta daga ƙasar Iran. Shugaban Amurka ya hau jirgin Air Force One a bainar jama'a kafin a yi a shigar da shi cikin wata babbar motar abinci a filin jirgin sama, sannan a kai shi jirgin sama na soji ba tare da 'yan jarida da wasu ma'aikatan fadar White House sun sani ba, in ji jaridar Washington Post. Jami'ai sun shaida wa abokiyar hulɗar BBC ta Amurka CBS News cewa Amurka ta gano wata barazana ta gaskiya da Iran ke yi na harba makami mai linzami a kan jirgin. Fadar White House ba ta tabbatar da wannan sirrin ba. A baya Donald Trump ya ce shi ne babban abin da ƙasar Iran ke nema a taron kolin da aka gudanar a ƙasar Ankara. An ga motocin abinci a ajiye a gefen tsohon jirgin Air Force One kafin ya tashi daga Ankara. Wannan matakin na sirri ya zo ne kwana guda bayan da ƙasar Amurka ta sake sabunta har-haren soji kan Iran bayan wargajewar tattaunawar da aka yi tsakanin Washington da Tehran don kawo ƙarshen yaƙin da ake ci da yake ci gaba tsakanin ƙasashen biyu. Donald Trump ya isa ƙasar Turkiya a cikin sabon jirgin Boeing 747-8 da Qatar ta bashi, amma ya sanar da cewa zai tafi da tsohon jirgin Air Force One bisa tsari. Sai dai a ranar 8 ga watan Yuli an nuna shi yana shiga jirgin saman shugaban ƙasar a filin jirgin saman Ankara, amma a cewar jaridar Washington Post, an kai shi a asirce zuwa wani ƙaramin jirgin sama na soji na C-32A, wani jirgin Boeing 757 da mataimakin shugaban ƙasa ke amfani da shi akai-akai, ta hanyar motar abinci da aka ɗaga ta zuwa matakin jirgin sama a gefe guda da inda ya hau. Sakataren tsaro Pete Hegseth ya hau jirgin C-32A daban ta amfani da matakala ta waje domin yin ƙoƙarin ganin jirgin ya dace, a cewar jaridar. 'Yan jarida da wasu ma'aikatan fadar White House sun shiga jirgin Air Force One, kuma an rawaito cewa an gaya musu su rufe tagogi, ba su san cewa shugaba Donald Trump baya cikin jirgin ba. Daga nan Donald Trump ya tashi zuwa Birtaniya akan hanyarsa ta zuwa Amurka, inda ya sake hawa tsohon jirgin Air Force One, kuma an gan shi yana saukowa daga jirgin bayan ya sauka a sansanin jiragen sama na sojojin Birtaniya. Ba a san yadda ya koma daga jirgin C-32A zuwa tsohon jirgin nasa ba. Daga nan ya hau jirgin sama da Qatar ta bashi don tashi daga Birtaniya zuwa Amurka. Daga nan shugaban ƙasar ya koma sabuwar rundunar sojojin sama ta Qatar da aka bayar da tallafinta domin komawa Washington. A lokacin wannan jirgin, Donald Trump ya yi magana da manema labarai a cikin jirgin, inda ya lura da barazanar da Iran ke yi, amma bai ambaci musayar jirgin da aka yi a baya ba. Da aka tambaye shi dalilin da ya sa aka cewa 'Yan jaridu su rufe tagogi a cikin jirgin daga Turkiya. Trump ya ce, "Domin wataƙila kuna cikin jirgin sama mai haɗari saboda matsalolin da muke fuskanta." Ya ce yana fuskantar barazana a kowane lokaci a rayuwarsa, kuma shine na ɗaya a cikin jerin barazanar da ƙasar Iran ke lissafawa. Amma idan ya tafi, ya ce, yana mai ƙara da cewa wataƙila wata rana zai iya kasancewa a mace. Trump ya yi magana game da barazanar da Iran ta yi masa bayan ya hau jirgin shugaban ƙasa na Qatar da ta bashi. Daraktan sadarwa na fadar White House Steven Cheung bai tabbatar ko musanta rahotannin kai tsaye ba, amma ya ce sabon Air Force One jirgin sama ne na zamani wanda aka sanya masa matakan tsaro don kare shugaban ƙasa da ma'aikatansa. A baya dai hukumar leƙen asiri ta Amurka ta yi gargaɗi game da wata barazana ta musamman da za ta iya kai wa Donald Trump ko jirgin hari, a cewar rahoton da CBS News ta bayar a baya. Jaridar New York Times ta rawaito a baya game da damuwar tsaro game da jirgin saman da Qatar ta bayar kyauta ga Donald Trump, ciki har da cewa hukumar tsaro ta Amurka ta buƙaci Trump ya sauya jiragen sama bayan dawowarsa daga taron kolin NATO. An gayyaci 'yan jarida da dama daga cikin jaridar don su ba da shaida a ƙarƙashin rantsuwa. Daga baya ma'aikatar shari'a ta shaidawa BBC cewa tana binciken bayanan da ba su dace ba. Amurka ta shafe watanni tana gyara jirgin Boeing 747-8 wanda kuɗinsa suka kai dala miliyan 400 don shirya shi ga shugaban ƙasa Donald Trump. Jiragen saman Air Force One na da fasaha don rufe makami mai linzami masu shiga ciki, kamar yadda majiyoyi suka shaidawa CBS News. Ba a san irin tsarin da jirgin Qatar yake da shi ba. Sabon jirgin Air Force One na da cikakken aminci ga tafiye-tafiye ga shugaban ƙasa, amma za ta samu ƙarin haɓakawa da haɓakawa a cikin kaka wanda zai ɗauki kimanin wata ɗaya kafin a kammala shi, in ji sakataren watsa labaran fadar White House Karoline Leavitt a cikin wata sanarwa da ya fitar ga CBS News. Wannan rahotanni dai na zuwa muku ne dai daga kafar yaɗa labarai ta BBC News, inda muka karanto kuma muka kawo muku daga Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya tarwatsa kafirai da kafirci, ya kuma tabbatar da al'ummar musulunci da musulmai akan turba madaidaiciya, ya kuma ba su nasara akan Yahudawa. Masu sauraro, bayanai dai na nuni da cewa Donald Trump ya tsorata, inda har ta kai ta kawo ya fara musayar jirgin da zai hau a asirce ba tare da wani ya sani ba. A don haka za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko na rahoto kan wannan labarai da muka kawo muku, wanda Donald Trump ɗin aka sauya masa jirgi a asirce. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, ya mana gamdakatar. Za mu so mu ji daga gare ku. Wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar.